Can I see? أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 13 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 23 da watan uku, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane rana a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 13 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna nan a cikin Suratu Shura, kuma a darasi na 13. A jiya mun fassara aya ta 34, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Aw yubiquhunna bima kasabu wa ya'fu an kathir." Yau za mu fassara aya ta 35 da 36 in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Aran masi Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis." Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gayi muna wasu ababe da suke nuna girmansa da kuma ƙudurarsa da cancantar abauta masa, sai Allah ya biyo da wani zance mai tada hankali. Allah ya ce: "Wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina." Tabbas waɗanda suke jayayya a cikin sha'aninmu, a cikin hujjojinmu, masu jayayya ta hanyar ƙoƙarin su ɗora ƙarya a kan gaskiya, ta hanyar su toshe ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce sun san cewa malahum min mahis, idan aka tashi alƙiyama, Allah ce tabbas ba sa da mafaka game da azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba inda za su je su amintu daga azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili, Sun yi jayayya game da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmar jayayya a nan da Allah ce wa ya'lam alladhina yujadiluna fi ayatina, sun yi jaye ne ta hanyar nuna wa ƙoƙarin ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙoƙarin taushe ko kaushe mutane akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna son su nuna ma waɗanda suke biyar su cewa ai a duk abin da ake faɗa, musamman irin tashin alkiyama da Allah yana buga misalai ne domin ya karantar da waɗanda suke son su fahimta akan tashin kiyaman nan. Dan da Allah ya bayanin tayar da a bayanin ƙasa da ruwan da Allah yake sabkarwa, ishara ce min al-isharat allati tadullu ala wuqu'i sa'a. Wani abu ne wanda yake nuni daga cikin ababe masu tabbatar da cewa fa alƙiyaman nan ba shakka sai an tashi alƙiyama. To sai suka zo cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala suna kutsawa, suna ƙoƙarin su taushe wa'annan ayoyin na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce malahum min mahis, ba sa da watan mafaka, malaba game da azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbas in aka tashi alƙiyama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya masu azaba. Malamai masu bibiyar Alƙur'ani mai girma suka ce kalmar mahis ta zo ne a wurare guda biyar gabaɗin Ƙur'ani, daga bangonsa na gabas zuwa bangonsa na yamma. In za ka ɗauka kana bibiya, kana tadabburi, kana bincike, kana karantawa, kalmar almahis ta zo a wuri guda biyar a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma dukkaninta tana nuna cewa tana nuna ma'anar mafaka ne da kuma gudu wa azabar Allah subhanahu wa ta'ala. A wuri na farin, idan ka ɗauko daga sama a Suratun Nisa'i aya ta 121, Allah ya ce ula'ika ma'awahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Allah ce ula'ika, tabbas masu wancan sifa da aka ambata, Allah ce ma'awahum jahannama, makomarsu a gobe alkiyama shine wutar jahannama. Allah ya kare mu. Azabar ta kai azabar a ce mutum a tun duniya Allah ya tabbatar da cewa wuta zai je. Allah ya kare mu. Sai Allah ce wala yajiduna anha mahisa. Su wa'annan munafikan, Allah ce ba su da wata mafaka game da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba inda za su yi gudun hijira a alkiyama, balantana a karɓe su da hannu uku uku ko biyu da za a ce za a yi azabar ba tare da su ba. Allah ce ba za su yi ba, wannan sun yi kaɗan. Haka al-Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala akan alkiyaman da har yau ya ƙara maimaita irin wannan zance. Allah ce wa barazu lillahi jami'a, sai aka fitar da halittu baki ɗaya daga cikin kaburra, aka tara su suka fito akan ƙasa. Allah ce jami'an baki ɗaya, ba wata halitta da za ta saura a cikin ƙasan nan. Idan aka tashi kiyama ba wani mutum da za a manta da shi, a ce an manta da wani. Allah ya ce ba zai ba. Wa barazu lillahi jami'an, za a fitar da duk wani mutum a cikin ƙasar nan. Allah ce baki ɗaya za su fito. Faqala ad-du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a. Wa'inda aka rauranar mabiyan wa'in suka bi abin da ba Allah ba ne suke biya, jagororin da ba Allah a cikin zuciyarsu na malamai. Nan ana maganar saboda mafiya yawan irin wa'annan masu mulki ne da malamai. To wa'anda suka zamanto mabiya su ce inna kunna lakum tab'a lilladhina istakbaru, za su ce ma wa'anda suka yi girman kai game da abin Allah subhanahu wa ta'ala, suka ga sun wadatu da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin al'ajabi da abin mamaki a ce wai za a samu mutum a wannan duniyar, a wannan ƙarni, da zai cewa ya wadatu da shari'a ta manzon Allah. Wanda wadatuwa, mutum ya ji ya wadatu da shari'a ta manzon Allah, ba shakka kafirci daga cikin nau'in kafirci, yana fitar da mutum daga cikin shari'a ta musulunci. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce sai su da su inna kunna lakum taba'a, mu mabiyanku ne a duniya.
Duk abun da kuka ce mu yi shi muke aiwatarwa, duk inda kuka tura mu nan muke tafiya, duk abun da kuka sanya mu shine muke yi. To yanzu fa an zo inda mu ba ma da wani abu, fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Shin za ku iya wadatar da mu ku ɗoke muna wata azaba ta Allah, ko ku hana Allah ya muna azaba? Tunda dai mun ga nan duniya, a duniya kuna da mabiya da yawa, kuma kuna da ƙarfin faɗa. Wala Allah a tunaninsu nan ma kiyaman za su samu ta faɗa. Kasan wallahi akwai wanda fa ya yarda wanda yake biya a mazhabarsa ko a ɗariƙarsa, wai in aka je alƙiyama zai iya kai sa aljanna. Billahi lazi, duk wanda ka bi, duk wanda ka riƙe, in dai ba annabin Allah ba ne, to ka riƙe banza. Da ma mun fahimta, duk wanda mutum ya riƙa a matsayin abin biya a cikin addini, a wajen kokoyin addini, ka kokoyi addinin ka wajen wanda ba manzon Allah ba, in aka tashi alƙiyama ka riƙe banza, don wallahi zai gudu ya barka ne. Kuma balma biye da ke masa ma dalilin da zai sanya ya tsine maka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Wai shin za ku iya wadatar da mu daga wata azaba cikin azabar Allah? Ku dan ɗoke muna wani abu cikin azabar Allah, ko ku je ku ga Allah da shi Allah ya dan sassafta muna wani abu daga cikin azaba. Qalu law hadana Allahu lahadainakum. Su ce ina, ai mu ma da shiryatan Allah ya dora mu akan ta, da Allah ya tabbatar da mu akai, to mu ma lahadainakum, da mun shiryar da ku. Da Allah ya sanya muna akan tafarki na gari, da tun duniya wannan tafarkin ne za mu nuna muku. Sai ce sawa'un alaina, yanzu fa abun ta kai inda gaba ɗaya mu da ku mu haƙura ga abun da muka tarar a gobe a alƙiyaman. Sawa'un alaina, duk ɗaya yake a gare mu. A jazi'ina, mu kasa yin haƙuri, mu yi hargowa, mu sowa, amsa barna, ko dai mu haƙura game da yadda muka tsinci kanmu cikin sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Su ce da su malana min mahis, ba mu da wata faka daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ba inda za mu je mu ɓoye wa azabar Allah. Tabbas abin da Allah ya hukunta na azaba wallahi sai mun ɗanɗane sa. Allah ya rufa mana asiri. Haka a suratul Fussilat a huri na 3 Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl wa dhannu ma lahum min mahis. Allah ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, duk abin da suke kira, suke bautawa, suke ne tabarruki da shi a duniyan nan, Allah ce gaba ɗaya wannan abin ya ɓace musu. Duk wanda ka riƙa in dai ba annabi ba ne, duk wata mazhaba da zaka riƙa in dai ba ta annabi Muhammad ba ne, ana zuwa alƙiyama duk rawanin malamin da ka bi, duk tarin mabiyarsa a duniya, duk yadda yake da jama'a a gabansa, in dai ba shugaban halitta ba ne, ana zuwa gaban Allah, Allah ce dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, abunda kuke bauta ma wanda ba Allah ba zai bace muku. Kai neman ina wane, kana ganin a duniya ana ta rikici kan wane kan wane, sai an je kiyama sai ga shi kansa wanin watan ta kansa yake yi. Wallahi manzon Allah ne kadai ya isa ya zo gaban Allah ya yi magana, Allah ya saurara masa. Amma duk kowa ran nan har hula ne, ta kansa yake yi. Kuma bal ma tabarra minka, zai barranta daga gare ka, Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ya ta wa zannu ma lahum min mahis, sun yi suna da tabbaci cewa ba sa da mafaka game da azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. A huri na huɗu shine wannan suratu, wannan ayar da makaranta, wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Huri na ƙarshe shine suratul Qaf aya 36, Allah ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan fanaqabu fil biladi, Allah ce fa hal min mahis. Allah ce wai wa kam ai kathiran ma ahlakana, di yawa Allah ce mutane da dama mun halakar qablahum, gabanin su mutanen Makka, kafin a yi mutanen kakin a zo a wannan generation kin ta Makka, Allah ce an yi mutane da ba sa kilguwa wanda musu Allah a halakana muka halakar da su. Hum ashaddu minhum batasha, in ƙarfi ne ma Allah ce sun fi su ƙarfi. In ƙarfi ne, ka san su adawa hatta alfahari suke, man ashaddu minna quwwa, wai waye fi mu ƙarfi? Allah ya ce wai ba su gani ba Allah da ya halice su huwa ashaddu minhum quwwa.
Ai ya bi su ƙarfi, haka ne? A ƙarshen kuma sai Allah ya nuna mu cewa su ƙananan ƙwari ne aka darkake su. To Allah ce fa naqabu fil biladi, sai ga su suna yawo a cikin gari. Sai Allah ce fa hal min mahis, hal min mahis, hal min mahis. Allah ce shin wai akwai inda za su fake azabar Allah bata riske su ba? Babu inda mutum zai je in Allah ya so ya azabtar da mutum Allah ba zai kama sa, babu wallahi. Ka ɗauki misalin mutane guda uku. Ka ɗauki misalin mutanen Annabi Musa, Fir'auna da jama'arsa. Duk abin da ake yi na da'awa, Annabi Musa ya yi wa Fir'aunan nan wa'azi daga shi sai shi, ya yi masa cikin jama'arsa, ya yi duk wani abu da ya kamata a yi, har ma Fir'auna yana ganin kamar sihiri ne. Yasa aka tara 'yan sihirin suka zo aka buga da Annabi Musa. To daman ka san al'amari na Allah, in gaskiya ta zo, idan mai huri ya zo, mai tabarma dole ya naɗe. Suka gano cewa al'amarin fa ya fice tunaninsu, ba sihiri ba ne. Suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kadibi sharrin Fir'auna, sai ce ai inna hadha la makrun makartumuhu fil madina. Wannan makirci ne ku kulla. Ai daman Musa shine malamin ku, na gano ku. Ka ji iya shege ta Fir'auna ba, yace ai makirci ne ku kulla. A ƙarshe ce to zan yi muku hukunci. Ka ji hukuncin Fir'auna wanda duk ƙasar nan ba wata gwamnati da ta iya jara'a ta yi wannan hukuncin. Yace zan katse hannayenku da kafafunku min khilafin. A katse wa mutum kafar dama, hannun hagu. Mu yanzu ba a wannan duniya da muke rayuwa, taɓa gangar jikin ɗan adam ma kamar a kotun ƙungiya ta musamman mai kariya da shi. Ni abin da ke bani mamaki kullum sai a ce akwai droit de l'homme, akwai droit de l'homme. Kullum ana zancen droit de l'homme kin nan, amma ita wannan droit de l'homme kin ta kasa ɗauko ma karuwa fahimcin kansuwa. Ba ku fahimta ba? Shi karuwanci ai an taɓa an ci mutuncin mutum ne fa, ai ko? Ai duk wanda za a zo a keta mata mutuncinta, ai zina da ita, an ci mutuncinta. Haka ne? To in ko da gaske droit de l'homme kin ce, to ba mutuncin ba, ba droit kin ta bace a kare mata mutuncinta. An yarda fa yariya ta yi zina, amma ba a yarda ba ku aure da ita tana lakwal. Kai ka ji wannan, da jin wannan kasan sarbe ne, da jin wannan kasan wannan doka ta yi kawa da doka ta mashaya. Wallahi kana jin wannan kasan tunani ne irin na mashaya. Mutum mai hankali dai ba zai yarda ba ya aje ɗiya mace ta kai aure balagagga, ya aje ta a gida wai sai ta kai wani mataki na boko a lokacin za a aurar da ita. Amma kuma da za a zo a yi resansi a duba a hankalce cikin karuwan da ke karuwanci, ku je na ba ku tabbaci, ku bincika cikin karuwai masu karuwanci, a cikin kashi 100 kashi 75 duk su kai shekara 20 ba. Kashi 75 cikin 100 na karuwai masu karuwanci ba su kai shekara 20 ba. Amma kaga wasu wai su ba a yi sai ana yanzu fa ta kai ka ce wa mace karuwa a ƙasar nan fa to kayi laifi. Laifi ne mai zaman kansa, wani sabo ne, wani ijirami ne, wani zunubi ne mai girma a ƙasar nan. To me za ka ce? Ka ce wai mai zaman kanta, wai mai zaman kanta, wai zaman kanta ne take. Allah wadaran naka ya lalace, Allah ya samu wani lafiya. To da haka ƴan uwa, a al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce wai hal min mahis, shin akwai mafaka daga azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala? To Fir'auna da aka yi masa wa'azi da bai ji ba, a ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya zartar da al'amarinsa, shine ya halakar da Fir'auna. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa ya bar gari. Har Fir'aunan fa nan yake cewa Annabi Musa wai alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace wa Annabi Musa wai alam nurabbika fina walidan, ba nan ne baka tashi a hannayenmu, yaushe aka aihe ka duka gaba ɗaya, nan ka zo ka tar da mu muna mulki, muka ɗauki ɗawainiyar ka, cinka da shanka duka mu ne. Eh, alam nurabbika fina walidan, kana ƙaramin yaro, wa labista fina min umrika sinin, kuma ka ɗauki tsawon lokaci a cikin mu kana zaune a ƙarƙashin kulawan mu. Yace wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aiwatar da abin da ka aiwatar na kashe min ɗan uwa ka bar gari, wa anta minal kafirina, a alhali kuma kana cikin masu butulcewa ni'imar da ni Fir'auna ne baka. Jama'a mun fahimta? Yace wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta banu Isra'il.
Ni'ima ce wadda kai ma ka na yi ma ka yi min ne, domin dangina ka wahalar da su, ka azabtar da su. A ƙarshe da Allah ya tashi halakar da Fir'auna da gwamnatinsa da jama'a su baki ɗaya, sai Allah ya tattare su gaba ɗaya, aka ce wa Musa ya bar gari. Annabi Musa ya bar garin ya fito. Fir'auna da ya ji labarin ya fita sai ya biyo sa. Da Allah ya so ya zartar da al'amarin, a nuna mu cewa Fir'auna bai da mahis, bai da wata mafaka game da azabar Allah tun nan duniya, to ina da an je kiyama. Nan duniya bai da ta cewa, ina da an je kiyama. Sai da Allah ya bar sa ya shiga cikin ruwa. Allah ya ce wa ruwa to su game. Sai ga ruwan sun haɗe Fir'auna. Yanzu fa sai Fir'auna ya gano fa ashe shi ƙaramin ƙwaro ne cikin 'yan iska ma, shi wallahi ƙarami ne. Cikin 'yan iskan sai ya gano ashe shi ba kowa ba ne. Lokacin yake son ya miƙa wuya ya musulunta bayan ya ga azabar Allah ido da ido. Ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce wa ana minal muslimin. Ya ce yanzu kan na imani, na gaskata ba wani abin bauta da cancanta da gaskiya wanda ya kamata kowa ya bi da'a gare sa ya bisa fiye da ubangijin banu Isra'il. Sai ce wa ana minal muslimin. Ya ce ni ma fa annabin nan na Musa na bisa wa na miƙa wuya. Allah ya ce masa al'an, yanzu Fir'auna, wa qad asaita qabl, a baya kai duk abun da kai, wa kunta minal mufsidin, kuma kai banna a doron ƙasa. To sai Allah ya halakar da shi. Yanzu jama'a, in akwai hankali, wanda ke kafirci ya kamata ya gano cewa Allah shi ne abin bauta, saboda shugaban 'yan duniyan ma Fir'auna ko shi ma ya miƙa wuyar, amma sai dai bata masa amfani ba. Misali na biyu, in Allah ya tashi kawo mutum malahu min mahis, bai da mafaka, shi ne mutanen Annabi Lut. Mutanen Annabi Lut, Allah ya yi musu duk irin abin da ya kamata a yi musu. Annabi Lut fa Allah ya sanya su fa zamanin su kusan annabawa ake da dama. Annabi Ibrahim yana wannan lokacin, domin Annabi Ibrahim ya yi lokaci da Annabi Lut, bal ma Annabi Lut ɗalibi ne cikin ɗaliban Annabi Ibrahim. Allah ya aike sa zuwa ga mutanen Saddum don yi musu wa'azi. Su matsalar su luwaɗi suke yi. Wannan abin da ba ta da doka a ƙasar nan. Wasan fa a ƙasar nan da muke rayuwa babu wata doka da take hukunta mutum in yayi maɗigo. Nan da baku labarin wani mutum da ya yi sata, aka kai sa gidan kwaso. Aka zo ana bibiya cikin shi da 'yan kwaso suna fira, sai aka ce wai kai wane miye kai aka kaga? Sai ce 'yar sata ce ga yi abin da ya sata. To kuma za a zo da shi ne gaban alkali a masa shari'a. To da yake kasan gidan kwaso a nan ƙasan yana ƙara wa 'yan kwaso ne fikira da tunani ta wajen gogewa cikin laifi, ba wajen gyara halin ba. Gidan kwasan ƙasan nan yana taimakawa wajen ƙara musu fikira da tunani da ilimi akan ta'addanci, ba gyara hali ba yake yi. Sai suka ce da shi ga manya-manyan ɓarayu suna ta yawo, sun ci kuɗin ƙasar nan, ana musu ziniya, ana rakanya su, suna cikin gida na alfarma, kai don ka sato kaza kuma yanzu a kaka za a yanke maka shekaru masu ɗimbin yawa. Sai ta misto miye shawara. Sai ɗaya cikin 'yan kwasan ya ce da shi, idan ka zo wajen alƙalin, ka ce masa kai jakar fa ba satar ta bace kai, jaka ce sato. Ka ce masa jakar ba sata bace ka tafi, ka tafi ne da niyyar ka ɗan rage buƙata, kana da buƙata ne gare ta, ka tafi ka ɗan rage buƙata gare ta, sai aka kama ka, sai aka ce sata kake. Kuma haka aka yi, aka zo gaban alkali aka ce ka zo satar jaka, ya ce ba haka ba ne ranka ya daɗe. To miye bayanin? Ya ce shi gauro ne bai da mata, kuma shawa ta masa yawa, kawai sai ya ga bari shi ɗan daidaita da jaka. Sai alkali ya ce da shi, sai ya ce ba alkali kuma in jakin ne ya kawo mijinta kenan ko shi ne ya kawo ƙarar, to sai a yi mai bayani shi fahimta. A ƙarshen da kuma sai aka ce to ai dokan ƙasar nan babu wata doka da take nuna cewa don mutum ya nemi jaka ga hukuncin da za a yi masa. Ƙarshen al'amarin sako shi aka yi. Eh, sako shi aka yi.
Kaga dai wannan dokar ita ma ta yi kawar ta mahaukata. A shari'ar musulunci mu an karantar da mu cewa idan mutum ya nemi dabba kashe shi ake kawai. In mutum ya nemi dabba kashe shi ake yi, da shi da dabban baki ɗaya duk kashe su ake yi. Haka idan mutum ya yi luwaɗi kashe shi ake yi. Allah ya rufa mana asiri. To mutane annabi sun yi luwaɗi. Dan Allah na muka cewa in Allah ya turo azaba babu wanda yake da mafaka game da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Lutu da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim ya manyanta, suka masa bushara da ɗanɗa, ga matarsa tana tsaye, fadahikat, haka ne ko? Ta yi murmushi. Sai kuma yanzu yake cewa yanzu za ku bin bushara bayan girma ya kama ni? Ai al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ina za mu? Suka ce za mu je wajen annabi Lutu. Allah ya tura mu mu halakar da ita. Sai ce inna fiha luta, ai akwai annabi Lutu yana rayuwa a wannan garin. Suka ce ai mun fi ka sanin wanda ke rayuwa. Dare suka zo cikin garin, sai suka ce masa abin da za a yi shi da duk mutum mai imani ya bar garin, duk wanda baya luwaɗi ya bar garin, kowanne duk wanda bai luwaɗi ya bar gari. Maw'iduhum subuh, lokacin da Allah ya yi alkawalin za a halakar da su da subahin ne. Aka ce amma fa ka sani fa matarka tana cikin wanda za a halakar, matarka tana cikin wanda za a halakar. A ƙarshe kafin subahin ya bar gari, ya kama hanya sun tafi, in ji malamai, sai matarsa ta tuna cewa ta yi mantuwa. Da ita aka fita fa, sai ta tuna cewa ta yi mantuwa. Ashe al'amari ne daman idza arada shay'an fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Tana shigowa garin, mala'ika Jibril ya sa furfukin sai ya keta garin. Faja'alna 'aliyaha safilaha, sai Allah ya ɗage garin sama, ya sa mala'ika ya ɗage garin gaba ɗaya, aka tada garin, aka kewaye su, aka gina duka garin, aka cira su. Annabin Allah ya ce wallahi mala'iku na jin kukan kaji a sama. Sai gashi Allah ya juyar da su kakin a halakar da su, kuma sai Allah ya turo musu tsuntsaye, ai abin nan, duwatsu daga wutar jahannama wanda suke take jefar kowa, nan suka mutu, kuma aka juyar da su, Allah ya kife ƙasa da su. Kaga al'amarin Allah, in Allah ya turo azaba babu wanda yake da mafita. Abu na uku da zai ƙara tabbatar da cewa in Allah ya turo azabarsa babu mafaka gare ta ko, shi da mutanen annabi Nuhu. Shi ma ya yi wa'azi, bal ma annabi Nuhu shi yadda ya yi wa'azin ba wanda ya irinsa. Kusan shekara 1000 ya yi ba 50, shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 1000 na wa'azi kawai yana kiran mutane zuwa ga Allah. Shekara 1000 babu shekara 50, amma ba wanda suka imani da shi ‘yan kaɗan ne. Alƙarshen al'amarin da Allah ya so ya halakar da mutanen garin, Allah ya nuna duniya cewa in Allah ya tashi yin azaba babu wani inda mutum zai je ya fake game da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya turo mala'iku suna koya masa kafinta, suna koya masa jirgin ruwa. Aka ƙera jirgin ruwan, Allah ya ce duk wanda ya yi imani to annabi Nuhu ya sanya sa a ciki. Kaga mu yanzu jikokin masu imanin mutanen annabi Nuhu ne, jikokin mutanen masu imani cikin mutanen annabi Nuhu ne. Dan duk kafiri a wannan lokacin Allah sanyawa yayi ƙasa tafi, Allah ya ce wa ƙasa ta fitar da ruwanta, sama ta zubo da ruwanta, Allah ya ce wa ghidal ma, aka game ruwan. Allah ya halakar da ababen gaba ɗaya, duk suka halaka. Kaga Allah na karanta da mu cewa in Allah ya turo al'amarinsa babu wanda ya isa ya tunkuɗe al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah yana karantar da mu ne, in ji malamai, don mu yi taka tsantsar game da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah in ya turo azaba ba a cewa an fasa, ba a cewa an fasa. Allah ya samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Min shay'in famata'ul hayatid dunya وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Allah ya ce fama utitum, duk abun da kuka samu a gidan duniya Duk abin da mutum ya samu na kuɗi da 'ya'ya da matsayi da wacece, Allah ce famata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Duk abin da kaga Allah ya baka wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Idan aka ce mata'ul hayatid duniya, jin daɗin rayuwar duniya, ma'anar abin da yana wucewa, wani ɗan daɗi ne a cikin kwanaki kaɗan ne, wanda wannan abun yana tafiya, ko ka tafi ka barsa ko kuma shi abun ya tafi ya barka ne. Abun baya tabbatuwa, baya tsayawa a duniya. Malamai masana alƙur'ani suka ce kalmar ad-duniya, kalmar duniya, Allah ya maimaita duniya so 111 a cikin alƙur'ani mai girma. Kalmar duniya, ad-duniya, wanda Bahaushe ma ya ɗoka yana cewa duniya. To wannan duniyar Allah ya maimaita ta so 111 a cikin alƙur'ani mai girma. Kuma Allah ya ja muna babban layi game da sha'anin duniyan nan. Allah ce fama utitum min shay, duk wani abu da aka baku na rayuwar duniya, kuɗi ne ka samu, to Allah ce mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Ɗiya ne Allah ya baka, mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Mulki ne Allah ya baka, mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Duk abin da Allah ya baka, abin da kake takama da shi, abin da mutum zai ga Allah ya ba sa, damun jin daɗi ne na rayuwar duniya. To kuma Allah ya sanya son ita wannan duniya wa ɗan annabi Adam. Allah ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ce zuyyina, Ubangiji ya ƙawaita wa mutane ɗiyan annabi Adam son shawa ta rayuwar duniya. Ɗan annabi Adam Allah ya sanya masa son shawa na rayuwar duniya. To a nan ne sai Allah yake son dan ya gwada mutum, tunda Allah ya ma kowa hankali, to ya za ka yi mu'amala da rayuwar duniyan? Sai ce minan nisa'i, Allah ya sanya wa mutum son mata. Arama, idan ka ji mutum ya ce wa mutum wani son mata gare shi, rena shi na yi. Haka ne? Ba wanda bai son mace, wanda bai so sai saki ta gidansa mana. Ba ga mahaukaci so yake a mai aure, shi ma mahaukaci ma so yake a yi masa aure. To Allah ya sanya wa ɗan annabi Adam son mata, kamar da su ma matan Allah ya jarrabe su da son wa son mazan. Halitta ce wadda ba yadda ka san in ana son mutum ya tafi normal, to dole sai an haɗa shi da mace. Yadda ka san hutar kuran ce, filis ita kaɗai ba ta kawo wuta, muwan ita kaɗai ba ta kawo wuta, dole sai an haɗa filis da muwan sai abun ya tafi daidai ko. Haka ɗan annabi Adam dole sai akwai mace tare da shi. Shi yasa Allah ya halitta mana hurhudu wallahi, saboda ka ƙara samun natsuwa, ka ƙara samu. Ka san wani malami yana cewa, ya ce ita mace ɗaya, ya ce kamar fitilar motoci. Idan kana tafi da mashin sai wutar ta ɗoke, ya za ka yi? Dole ka tsaya ko? Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Ya ce idan mutum ya tafi gida na biyu, to kamar ya kama hanya ce ta ka sai a daidaita, kaga shi taya nawa gare sa? Taya uku. In mutum ya tafi gida na uku, to kamar ya saye irin wannan motar ne Benz, haka ne? Idan ka tafi ka kuble, ya ce to kamar kana da jibgegiyar mota ce ta alfarma. E kai yanzu dole a sam'an wa ta'atan, gwamnati ce mai zaman kanta. Allah ya datar da mu. Sai Allah ce wal banina, Allah ya sanya wa mutane son ɗiya maza. Ɗa namiji akwai shi da son ɗan ɗa namiji, kamar da ɗiya mata Allah ya sanya musu son ɗiya mata ‘yan uwansu. Kasan ba abin da ke birge mace ko kamar ta ga ta tashi ta wa ɗiyarta ado da kwalliya, an sa mata hijabi, an sa mata kwalli da wacece a fito, wannan abin yana birge mata. Shi yasa idan matarka tana aihuwar ɗiya maza, kullum gurinta da addu'ar ta Allah ya bata ɗiya mace. To wal banina da ɗiya, sai Allah ce wal qanatiril muqantara, da kuma watan taska zinariya, kuɗi, abun ajewa.
Kaga ba wanda bai son kuɗi ko? Babu shi. Babu wanda bai son kuɗi, kowa yana son su. Wal qanatirul muqantara min adh-dhahabi wal fidda, zinariya da azurfa. Sai Allah ya ce kuma wal khayli, da dawaki. A yanzu kuma mutane sun ake a tara manya-manyan motoci, wal harth, da kuma kayan noma, wal an'ami, da dabbobi. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Duka wannan fa dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Duk abin da Allah ya baka cikin wa'annan ababen da Allah ya ambata, abu ne wanda ɗan lokaci ne za ka yi ka wuce ka bar wannan abun. Yanzu don Allah ka yi tunani tsakaninka da Allah, mutum nawa ka sani a duniyan nan da suke rayuwa, motar da yake hawa yanzu ba shi ba ke hawanta, wani ke hawanta, ya bar wannan motar. Mutum nawa ne ya mutu ya bar matansa da yake ji da su, wanda duk abin da suke nema suke so zai saya musu, kuma yanzu bal mata fi jin daɗin mu'amala da wannan mijin nata na biyu. Dan na baku labarin wani alhaji da ya mutu. Cikin mutum ne yana harakan nera da harakan mai, malam sai ɗan canji ne, sai Allah ya masa wafati. To da aka zo aka rarraba gado, matarsa sai ta aure mai gadin gidan ko shoferkin gidan. A ai ba shi ya aure gaba ko? A ita ce ta aure shi. Yanzu bawan Allah nan kawai mota Alhaji ta zan tashi, gidan alhaji ya zan nashi. Da daga waje ke, yanzu kuma ya shigo daga ciki. Kawai abinka da an samu gida, malam kawai kullum zuwa ake a sa rago a bayan mota gasashe. Yanzu ran nan wani cikin manya-manyan masu kuɗin garin, wani alhajin ya zo sayan nama, ya tsaya suna cinikin ɗan kilo da mai nama. Aka yi, aka yi, yana ganin mai naman, yana ganin wancan mutumin ya zo, sai ya bar wannan alhajin ma sai je wajensa. Ya ce akwai rago? Ya ce eh. Sai ta ya buɗe cikin mota, ce a sa shi a bayan mota. Aka sa mai rago a bayan mota. Wannan alhaji ya ga to shi cikin alhazan garin ga duk bai san shi ba, kuma babu wani alhaji da bai san, kasan alhazai suka sai wasu alhazai ko ba wani alhaji da bai sani ba. Sai tambaye mai naman bayan ya daga, wancan da aka sanya ma rago a bayan mota wai shi awwa? Ce ai ka san alhaji wa da? Ya ce Allahu akbar, ai amini na ne. Ya ce to bayan rasuwar shi ne matarsa ta suka yi aure da wancan, yanzu kaga dai gidan ya komo nasa. Ya ce shi ne kullum rago bai ma ciniki. Ya kalle mai nama ya ce kai, sami rago bayan mota. Alhaji bai saba ba, ya zo gida mata suna ta mamaki, alhaji ina aka yi walima? Sai ya ce musu wallahi da a ci masa dukiyar gware ya ci ma kansa. Da a ci masa gware ya ci ma kansa. Kaga ma kansa qiyamul layli ko? Allah ya ruha mu da asiri. To fa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Duk abun da kaga Allah ya ba ku rayuwa ce ta duniya, anan ake samun sa kuma anan ake barin sa. To game da saboda duniyar tana rudarwa, ayoyi da dama suna karantar da mu mu yi hankali da duniyar. Hadisai da dama suna ja muna hankali game da mu tafi sannu a wannan rayuwar. Na daga ciki hadisin al'imamu Muslim, Allah ya ƙara masa rahma, daga Aba Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna duniya hulwatun khadra. Annabin Allah ya ce ita duniya wata koranya ce, watan wani abu ne kore. Wa inna Allah, ya ce kuma tabbas Allah subhanahu wa ta'ala mustakhlifakum fihi, Allah zai zaunar da ku, zai gadar da ku a ciki. Fa yanzura kaifa ta'malun, Allah ya gami za ku yi a ciki. Ita duniya wani abu ne kore da Allah ya sanya za ku rayu a ciki. Allah ya kaddara muku rayuwa a cikinta dan Allah ya zura idanu ya gami za ku aiwatar. Sai ce fattaqud duniya, ku tsoraci duniya, ku yi hankali da duniyan nan, ku bi ta a hankali, ku yi taka tsantsar game da sha'anin duniya. Ya ce wattaqun nisa'a, kuma kun ga mata, ku yi hankali da mata. Ku tsoraci duniyan nan kuma ku kiyaye sha'anin mata. Sai ce fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa.
Yace saboda fitinar Banu Isra'il, Banu Isra'il da Allah ya taso jarraba su a cikin sha'anin mata, Allah ya jarrabe su. Banu Isra'il da Allah ya taso jarraba su a cikin mata ne. Annabi yana cewa mu yi taka tsantsa da duniya, ma'ana mu zamanto muna gudun duniyar, abinda za mu ta'amuli da shi zamanto abu ne wanda Allah ya yarda shi. Duk abinda Allah baya so to mu raba kanmu da shi. Sannan kuma mata mu yi taka tsantsar game da sha'aninsu. Kada ƙoƙarin sai ka birge matarka ya raba ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce Banu Isra'il da Allah ya tasu jarraba su a cikin mata ne. Babban malamin garin a zamanin Banu Isra'il, malam, ko da aka jima gashi na riƙe matarsa sak, suna tahiya, suna yawo cikin kasuwa da mace. Aiki ya buɗe kyau mutane. Liman gaba ɗaya gaba, liman imamu gaba ɗaya riƙe da sakkin matarsa, ya sa ta gaba tana tare takalmi kwadal kwadal, shi ya komo baya. Ai an samu matsala. A wani hadisin manzon Allah yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya wani gidan kwaso ne na mai imani. Ba ana mai imani a gidan kwaso ba komi mutum yake da damar yayi ko? To haka duniya take da mai imani, ba komi ba ne aka bar masa, aka sakan masa, yana taka tsatsar, wannan abun ya halatta, wannan abun ya haranta. Amma wa jannatul kafir, aljanna ce wa kafiri. Wannan hadisin ma Imam Muslim fitar da shi. A wani hadisi annabi yana so ya nuna mana matsayin duniyan nan a wajen Allah. Ya ce lau anna duniya tusawi inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata ma. Da a ce duniya matsayinta ta kai a wajen Allah, ta taka matsayin fuffuken sauro a matakin daraja, da duniya ta yi mutunci na fuffuken sauro a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabin Allah ce wallahi da ba wani kafiri a duniya da zai sha ruwa, da ba wani kafiri da Allah zai shayar da shi ruwa, sai dai Allah bai ɗauki duniyar wata tsiya ba. Ɗaya daga cikin magabata da ake cewa Yahya bin Mu'az ya ce a duniya khamru shaitan, ita duniya wata giya ce ta shaiɗan. Duniya ya ce giya ce ta shaiɗan. Man sakara minha la yafiqa illa fi askaril mauta. Duk wanda ya kwankwaɗe ta, wanda ya yi maye ya sha, bi ma'ana ya sa kanshi cikin wannan neman duniya ko, to bai gane, bai da wayo sai in an zo ɗaukar rayuwarsa. Duk wanda ya maida ma duniya gaba, shi da kawai ya tara ko ta wace hanya ya yi suna. Ka san akwai wanda fa neman da yake yi fa ba dan ya rufa ma kansa ba asiri ne taimaka ma uwansa, a'a, son yake yayi suna a dinga ambata sa. Me ya amfanin baɗi ba rai? Mutane nawa aka ambata yanzu? Mutanen da Allah ya ba da labari a Ƙur'ani, mutanen banzan sun fi yawa, suna da yawa da Allah ya ba da labari. Son yake kawai yayi suna. To yake cewa wanda ya sha daga wannan duniyar ko ba zai falka ba sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya ziyarto sa. Shi kuma mala'ikan mutuwa yana zauwa ko arama. To duk yadda kake da alaƙa da gidan sarauta, Allah ya sa shugaban ƙasar nan ƙanan mamarka ne, in mala'ikan mutuwa ya zo to bai daga makafa, wallahi sai kun tafi. Bai da alaƙa da kowa, ba wata dangantaka, ba ku da wata zumunta da shi. Wadanda a ce wai dangin uwa ko kuma dangin uba, nan kai ka san dangin uwa dangin uba, shi bai san wannan ba. Yana zauwa tafiya za kuma ko sai ka dangane da kiyamar. To sai Allah yake ta jan hankalinmu, ya ce innamal hayatud dunya, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhirun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Allah ce ku sani, ku fahimci rayuwar nan fa, ita duniya, itar duniyan nan Allah ya ce la'ibun, wani rayuwar duniya wani dan wargi ne, wani wasa ne da wani dan morewa. Duka shekara nawa fa ake a duniya? Yanzu ka ɗauka don Allah kowanne dibi shekarunsa a duniya, ka auna da Allah zai linka maka su, a ce a yi maka multiplication shekarunka. In kana shekara 40 aka ce a ƙara maka wasu 40, to ka tabbatar shekara kusan 30 zuwa za ka yi sawa. Kana yin shekara 50 yanzu a duniya na ka zan ɗan ƙwaya. Yanzu duk wanda ya ba shekara 60 baya duniya na ɗan ƙwaya ne, bai iya rayuwa sai da magani. To miye daɗinta? Sai mutum ya kai abun sai a ce maka abu kaza ba za ka iya ci ba. Eh, aran ma akwai wanda fa hana mai cin kaji fa yanzu, wallahi sai dai in ya shiga aljanna dai ya ci su. Allah kar shi jarrabe mu da irin wannan rashin lafiyar.
Akwai wanda ba saman barci ba, ba zai yi saman matala ba. Eh, ba zai iya yi ba. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan ana karanta da shi ba ya fara koyon barci cikin kabari kafin ya je fa ne ba. Iya karatun ba kenan. To wanda aka haranta ma kwana saman matala ba an ce ya dinga kwana cikin kabari ba ne? Ya me bambance shi da kabari? To Allah ya ce la'ibun wa lahwun, sai ce wa zina, da wani kawa, a gina gidaje, a sai motoci, a gina, a yi ɗumuka, a yi wace ce. Allah ce wa tafakhurun, kuma wani abu ne, wa tafakhurun, kuma wani abu ne na alfahari, bainakum, a tsakaninku. Ai gidana yafi gidanka, ai mota ta tafi motarka, ai kaza da kaza da kaza da kaza. Wa takathurun fil amwal, sannan kuma da ƙoƙarin tara dukiya, wal auladi, kuma da 'ya'ya. Sai Allah ce kamathali ghaithin, kamar misalin ne wato ruwan sama, ko kuma ka ce noma, shuka ce, a'jabal kuffara nabatuhu. A wannan jumlar malu suka ce akwai ta balaga mai girma gaske. Kamathali ghaithin a'jabal kuffara, a gulli irabi kuffara maf'ulun bihi ne, to ina falikinsa? Nabatuhu. Asalin jumlar ka ce kamathali ghaithin a'jaba nabatuhul kuffara, amma saboda dacewar zancen sai Allah ya taqdimi da kuma ta'khiri. Kamar ruwan sama ne da Allah ya sabkar, ya bugi ƙasa, ya fitar da tsiro, manoman sai shukar ta birgasa, summa yahiju. Allah ya ce a kwana a tashi sai kaga abin ya bushe, fatarahu musfarra, sai kaga abin ya zamanto yalo, da yana tsanwa ga abin ya juya. Ka dibi lokacin da kake shekara 5 a duniya, dan Allah, yadda kake lokacin da kake shekara 5, shekara kinka biyu baya, kana ɗan shekara 2 a duniya ba ɗaya ke da shekara 5 ba. An ci gaba, haka ne? An yi lokacin da sai dai a ɗauke ka a baka daga kwance sai kwance, a baka mama, har ka fara iya zama, har aka ka fara ɗan tauna banana, har ka ɗan fara kaza, ka fara, har aka jima ka fara tashi tsaye kana faɗuwa, har gashi kuma kana gudu, kana gudu a wannan rayuwar. Summa yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, sai abin kuma ya zamanto karmami. Sai Allah ce wa fil akhirati azabun shadidun, a gobe alkiyama akwai azaba mai raɗaɗi da duk wanda bai bi Allah ba. Amma wa maghfiratun min Allah wa ridwan, kuma akwai wata irin gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta kuji wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ita duniya ba wani abu ba ne face dan jin daɗi ne mai rudarwa. Allah ya rufa mana asiri. A an'ama ma Allah ya maimaita irin wannan maganar. Allah ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun walad darul akhiratu khairul lil ladina amanu wa kanu lil ladina yattaqun afala yaqilun. Allah ce duniyan nan ba komi bace face wani ɗan lokaci na jin daɗi. Kuma daman ai jin daɗin duniyar manzon Allah ya faɗa mana abu guda huɗu ne. Jin daɗin duniya abu guda huɗu ne. Annabi ce arba'un minas sa'ada wa arba'un minas shaqawa. Ababe guda huɗu na daga cikin jin daɗin rayuwar duniya. In Allah ya baka abu huɗu ko, to Allah ya baka abin da ake cewa daɗin duniya. Bayan su babu wani abu mai daɗi a duniyan bancin wannan huɗu. Abu na fari sai annabin Allah ya ce almar'atu salihah. Allah ya baka mace ta gari. A baka mace ta gari. To mace ta gari nan fa karatu ne mai zaman kansa, wanda in ka ce ta yi, ta yi. In ka ta dukiyarka ba a albazaranci, za ta tsare maka mutuncinta da karan kanta. Za a yi ƙoƙarin tarbiyyantar maka da yara. In kana cikin damuwa a kwantar maka da hankali. A san akwai matan da idan mijinta, mata da idan mijinta baya da lafiya ko ya shiga cikin wani hali, wallahi la'azim sai ga tafi shiga cikin damuwa. Amma in Allah ya haɗa ka da 'yar jama tsage, 'yar bana bakwai ko, to sai kai ka ƙarewa bata san kai ba wallahi. Kasa akwai wanda sai yayi damuwar ma sai ya shiga cikin wani yanayin har ya samu sauƙi, matarsa bata sani ba. Akwai wanda wallahi azim aran ma Allah ya tsare, in kaga gidansa ana masa murmushi ko, to wallahi azim ana buƙatar wani abu gare shi ne. In kaga tana dariya, to shi kai ne ya san nan akwai wani abu. Allah ya ruha mana asiri. To ya ce almar'atu salihah, mace ta gari. Allah ya ba mu mata na gari. Sai ce wal baitul wasi', da kuma gida yalwatacce. Allah ya baka gidan kanka ba haya ba, gida naka yalwatacce ma keke.
Ga wurin wasan yara, ga nan ka zo barewu suna ɗan kekkewa yawa, ga ɗawusu a ce na de kote. Albaitul wasi kenan ko? Eh, albaitul wasi kenan. Kuma nan zaka zo ka yi wasa, ka zo saman lilo ana tura ka, kuna ɗan abun nan. Ai talauci bai yi aran ma wallahi. Albaitul wasi kenan. Allah ya ba mu gida na alfarma duniya da alkiyama. Sai ce kuma wal markabul hani, da kuma abun hawa lafiyayye. Eh, abun hawa na kirki, mota ko mashin lafiyayye. Ka shiga ana zafi baka ma san, ka san yanzu ba duk zafin nan da ake yi, wala akwai wani bai san ma ana yi ba. In zai yi awa guda cikin mota, wallahi cikin kilim ne bai sauke madubi. Jin daɗi ne ko ba jin daɗi ba ne? Amma ka zo ka ta shan zayi malam har duk ta bi ta ƙoƙe. Haba, Allah ya baka nuna, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka more duniyan nan kawai malam. Eh, to Allah ya baka abun hawa nagartacce na kirki, saboda tsohon abu to kullum kana da alaka da mai gyara, ya sai ka tafi kana gaggawa kuma ya tsaya maka, ka tsaya kenan kuma kenan ko. Allah ya rufa mana asiri. Sai ce wal jaru salih, da makoci mutumin kirki. Allah ya baka makoci nagartacce mutumin kirki. To duk wanda Allah ya ba wannan abu guda huɗu, ga mace ta gari, ga gida mai faɗi, gida yalwatacce, ga abun hawa na ƙwarai, sannan kuma ga makoci, Allah ya ba su arzikin duniya baki ɗaya. Allah ka ba mu daga wajenka. Ubangiji yake cewa a suratul An'am, Allah ce wa dharil ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Ya annabin Allah, ka bar wa'anda suka riki addinin su abun wargi, wa gharratuhum alhayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Sai ce wa dhakkir bihi, kayi nasiha da alqur'anin, an tublasa nafsun bima kasabat, tun lokacin da za a halakar da mutum da abun da ta aiwatar bai yi ba. Akwai lokacin da dalilin sabon da mutum ya aiwatar sai Allah ya halakar da mutum. Ba haka Allah ce ba? Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyadhuqahum ba'da alladhi amilu wa la'allahum yarji'un. Allah ya rufa muna asiri. Da haka a can ƙarshen ayar sai Allah Ubangiji da yana ce muna dai abin nan game da duniyan, duk abin da za su fansa, za su nema a su ba da shi a matsayin fansa, ba za a fanshe su ba. A ƙarshe dai azaba gare su, duniyar dai ba gidan zama bace. Haka Allah ya ce wa inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Duka wa'annan dai suna karantar da mu cewa duniya ba gidan zama bace, kada mu ruɗu da wannan duniya. To kuma son duniya jama'a, in ji malamai suka ce yana haddasa ababe kamar haka. Idan mutum ya cika son duniya ko, to akwai wasu ababe da suke faruwa gare sa manya-manya guda uku. Abu na fari, son duniya na daga cikin abin da ke sa mutum ya rushe lahirarsa. In mutum ya cika son duniya da yawa, to yana rushe lafiyarsa bai sani ba, har a kai inda mutum zai rushe lafiya, saboda akwai wasu ababen da zaka ta yi wanda haramun ne, ƙarshe kafin a jima gaba ɗaya babu mutum. Abu na biyu, son duniya na daga cikin abin da ke sa mutum ya yanke da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ai da wannan ne manzon Allah ya ce wa sahabbai, fa wallahi mal faqru akhsha alaikum. Ya ce wallahi ba ina jin ku tsoron talauci ba ne, ba ina jin tsoron talauci ba ne gare ku, walakinni akhsha an tabsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man qablakum. Yace ina jin tsoron Allah ya buɗe muku duniyan nan, Allah ya hore muku, ya muku arziki irin yadda aka wa mutanen baya arziki. Ka san fa yanzu sai mutum yana ganin kamar yanzu an fi kuɗi. Wanda bai fahimci abu sai yana ganin kamar yanzu mutanen yanzu sun fi kuɗi. Alhali abin da Allah ya ba mu labari a Qur'ani shine al'ummar ta riga ta gabata a baya sun fi wannan al'ummar kuɗi. Karibi Qur'ani, Allah ce abin da muka ba su ma balagu mi ishara ma atainahum, ma balagu mi ishara ma atainahum. A raba abin da Allah ya bai wa Adawa da Samudawa na taska na arziki, in aka raba 10, Allah ce bai kai 1 cikin 10 abin da muka ba su ba.
To sai Annabi ke cewa ina ji muku tsoron Allah ya buɗe muku duniyan nan, sai ku ta gwagwarmaya wajen neman duniya har akai inda mutum sallah ma tana masa wuya. Yanzu wallahi akwai wanda saboda son kuɗi da tsabar a tara yana jin ana kiran sallah amma ba zai iya riƙe shagon ya je ya yi sallah ba. Kai balma akwai 'yan kasuwa da dama wallahi ba sa sallar azhar da la'asar. Sai ka iske mutum kana tunanin yana sallah ƙarhe 2 ne, a kira sallah ƙarhe 1 bai tahi ba, sai kana tunanin ƙarhe 2 yake sallah, a zo ƙarhe 2 kuma a kira bai tahi ba. To yaushe ake yin ta? Kaga duka wannan neman duniyan ne ko? Sannan kuma son duniya na ga cikin abin da ke sa mutum ya abka cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mutum nawa ne ya kafirta dalilin son duniya? Mutum nawa ne ya kafirta saboda son ya tara wannan duniyar? Akwai fa wanda aka ce masa in yana son ya yi kuɗi, in yana son ya yi kuɗi, dole sai ya kwanta da mahaifiyarsa. Allah ya rufa muna asiri. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ya ban bi duniya hushtagal wa gharrahu tulul amal, ya ce al-mautu ta'ati baghtatan, a wata kuma ruwayar faj'atan, ya ce wal qabru sunduqul amal. Yace ya kai wanda ya shagaltu da neman duniya, ya kai wanda ƙoƙarinka kullun a tara. Ka san akwai wanda shi kullun cikin tahiya yake. Ina mamaki da ɗan kasuwan da ba haramun ba ne a ta kasuwanci, amma a ce mutum bai karatun addini. Kaga mutum a sati gidansa kwana ɗaya ne yake, kwana ɗaya. Yau misalin a ce landi, akwai wanda misali, bari in ba da misali, wani in ya tashi landi ya tafi taza, daga nan talata ko ya yi gawai ko ya komo a falla, Laraba ko ya tai talamsa ko ya tai tigirnas ko ya tahi amukai, Alhamis akwai ba da gishiri ko kuma ya yi barmu, Juma'a akwai tabala, Asabar kuma to yana gida da Lahadi. Amma duka wa'annan kwanakin da ya kwana 5 yana can kasuwar, bai da minti ɗaya na zuwa makaranta. Allah ya ruha mana asiri. Sai ce son a tara ya shagaltar da shi. Ya ce almautu ta'ati baghtatan, mutunan tana zawwa kai tsaye ne ba, kai tsaye take zawwa. Ya ce wal qabru sunduqul amal, shi kuma kabari shine waton akwatin aikin ɗan annabi Adam. Allah ya rufa mana asiri. Wani yake cewa sha'anin duniyan nan, yadda ya ɗauki duniya ka ɗauke ta kamar adghasu ahlam, irin abun da mutum yake mafalki, kamar mafalki, ita duniya kamar mafalki ne wa. Kana barci sai ka kwanta ga jikanka ka cikin jirgi, ka tahi umara, ka biyo Dubai, ka zo ina ne cikin mafalki, sai ka tashi sai ka kanka ga kana saman matala. Yace to haka duniya take, haka duniya take wallahi. To Allah ya rufa mana asiri. Aya bata ida ba arama. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa lil ladina amanu. Mu bar shi gobe sai mu ida shi ko malam Jabir mu kwana a nan, ko mu ida sai mu tashi sabon aya a gobe. Bashi to Allah ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Kafin mu liƙe karatu, muna kai ta'aziyyar mu wa ƙasar nan baki ɗaya bisa hari da aka yi ma jami'an tsaronmu a daren Juma'a, a ranar Asabar, a ranar Alhamis, a tashi washe gari Juma'a. 'Yan ta'adda sun kai hari wa jami'an ƙasar nan, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wa kusan mutum 23 rasuwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, kuma Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. An sa mutum kusan guda 17 da suka jikkata, muna fatan Allah ya ba su lafiya. Wannan ƙasar tamu, gabas da yamma, kudu da arewa, muna fama da barazana ta ta'addanci, wanda kuma an yi walƙiya, kowa ya fahimci al'amarin, kowa ya su o'o su da ke samu cikin wannan abun. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, su o'on nan abun da suke muna, Allah ka yi musu shi. Yadda suke hana muna kwanciyar hankali, ya Allah ka hana musu kwanciyar hankalin. Duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah ka yi masa da kayansa. Ya Allah, duk wanda yake nihin wannan da wani abu na sharri, Allah ka san sa, ka san inda yake. Allah, in suna shiryuwa, Allah ka shirye su. Ya Allah, in ba sa shiryuwa, Allah mun haɗa su, mun haɗa ka da su, Allah ka yi musu abin da ya dace da su.
Ya Allah, ka kare mu na ƙasar mu da watan jami'an tsaron mu. Ya Allah, ka kare mu na ƙasar mu baki ɗaya. Ya Allah, duk wa'annan 'yan ta'addan, Allah ka shiryar da su in suna shiryuwa. Allah, in ba sa shiryuwa, Allah ba su gagare ka ba. Allah kai musu abin da ya dace da su. Allah kai musu abin da ya dace da su. Jami'an tsaron kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa akan kare wannan ƙasar. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.